Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na'am, linan muna magana kan wanda suka yi imani da manzon Allah a sauƙi, kamar ita Ummu Sumayya ta ce farkon shahidiya a duniya, ita fara da mutu shahidiya. Haka ita ma babu wani wahala cikin musuluncinta. Irin ɗanta Ammaru, irin mijinta Yasir, irin su Suhaibin Rumi, da irin waɗannan da yawa zaka ga ba wani kace na ce, irin su Sa'ad bin Abi Waqas, su Zubairu bin Awwam, haka yake. Irin Sa'ad bin Abi Waqas, kaga shi kawai ba wani abu da ya nema na ganin mu'jiza hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gashi ya musulunta, har ma mahaifiyarsa tana cewa a gaya masa ta daina ci da sha in bai bar manzon Allah ba. Ai annabin naka kita walaqad wasainal insana biwalidayhi husna. Naka ka dawo ka kyautata min, tunda dai ga ita ta ja ayar, tunda ga abin da annabin ka yi faɗa. Haƙiƙa an yi wa mutum wasici da kyautata wa iyayensa, ka dawo. To shine ma wancan aya ta sauka, wa in jahadaka ala an tushrika zuwa ƙarshe ko ce to fala tudihuma. To shi abin da ya gaya mata cewar gwanda ma ta ci ta sha, idan za ta ƙi ci ta sha ta mutu, wani ran ya zo ta mutu, wani ran ya zo ta mutu, ba zai bar manzon Allah ba. Kaga wannan linan kenan ta sauƙi. Irin Mus'ab bin Umair, kaga shi ma linan ne ta sauƙi. Shi ana gaya masa annabi yana magana sallallahu alaihi wasallam akan shi annabi ne, ya zo ne ya ji me annabi yake faɗa. Maganar ma'aiki tana jan zuciyarsa, ina matsowa har ya kusata ga Rasulullah, har manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗora hannunsa akan kirjinsa, shikenan ya musulunta. Har sai na Umar ɗin ma ba matsi shi aka yi ta tsanani ba, karanta sautin ɗaha yayi a hannun ƙanwarsa Fadimatu bintu Khattab. Daga yin wannan sai kuma imani ya shige shi, sai ya musulunta. Sai kuma sai na Uthman bin Affan, shi ma linan, shi ma a hannun sai na Abubakar ya musulunta. Suna da yawa, ga su Zaid bin Haris maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da yawa. Wa shiddatan, wasu kuma sai an daku, sai an daku, wannan sai an dakun, sai mun zo maganar yaƙi ko a gaba akwai baitutukan da hakan za su nuna, wala'alla sai mu buɗe bayani a kai. Ya habbaza ce marhaba lale liman sha'a umdatan, ga wanda iso madogara ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin shi manzon Allah imamun li rusulillahi, shugaba ne na manzannin Allah, bada'an farkonsu wa audatan da ƙarshensu. Annabi dama shugaba ne, ce i ai shugaba ne, ko a hadisan Abu Huraira da kuma mafi yawan ayoyi na Ƙur'ani, in ka duba annabi shugaba ne, shugabancin kuma shugaban shugabanni ne. A Ƙur'ani shi shugabancinsa kowa yake haɗewa. Ayoyi kaɗan za mu duba, ayoyi kaɗan za su ɗauka annabi a shugabancin ma shi shugaba ne. Ayoyi kaɗan ta yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ma'aiki na tura ka ne jin kai ga wanda duk ba ni ba. In an ce maka alam, ana nufin wanda ba Allah ba. Wa kullu ma suwalla fa huwa alam, duk wanda ba Allah ba shine alam. An fahimce ni? Wanda duba Allah ba shi ake kira alam. To tunda annabi zama jin kai ne ga dukkan wanda ba Allah ba, to duk annabawan manzannin wa shugaban su kenan. Idan da wanda ya kai darajarsa sai zama shi ne jin kan annabi. Tunda ba wanda ya kai darajarsa kuwa, to annabi ne jin kansa. Allah, an fahimce ni? An gane ni? A hadisinsa na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi cewa ana sayyidun nasi yawmul qiyama, ni ne shugaban mutane kaf ranar alqiyama. Bai keɓance Annabi Adamu ba. Wannan hadisin na ja'a fil asar. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ana sayyidu waladi Adama wala fahar, ni ne shugaban dukkan ‘ya'yan annabi Adam, ba na faɗa da fahari ba. Wa fi ruwayatin ukhra, a wata ruwayar kuma yake faɗi Adamun wa masu wahu tahta qadami yawmal qiyama, Annabi Adamu da waninsa. Kaga can ca'i waladu Adam.
Banda shi Adamun kenan. A nan ko sai ke cewa Adamun, annabi Adamun ɗin, wa masu yawo da waninsa suna ƙarƙashina. Suna ina? Suna ƙarƙashina. To haka kenan ya haɗe ga baki ɗaya. Can da yake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Yan ayoyi kaɗan in ka tuna za ga isar annabi ta isa. Na tura ka da zo mutane ga baki ɗayansu. Na zamanin zai ce a'a, ai ta ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. To ai banda na da iya na al'ummarsa ne. Yace i kuma ai can alfurqan ta i tabarakal lazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Lil alamina ite dan ya zamo mai gargaɗi ga dukkan wani Allah, ga dukkan wani Allah. Sai zama shine imamu. Kowane annabi ya zo ne iya ƙabilarsa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Wani kuma iya ɗan tsibirinsa. Mafi girman annaba ma manzanni kaga ko ƙabila biyu ne, kamar annabi Musa ya zo wajen Kibɗawa da Banu Isra'ila. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne gurin duk. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bu'istu ila al-khalqi ajma'ina. Ni an turo ne wajen halitta kaf. Nan bai ikhtisasin mutum ma da aljan ba. Ta bu'istu, an turo ne ila al-khalqi, zuwa halitta ajma'ina gaba ɗaya. Da sai ka ga matsalar barewa da annabi ta yi kamun kafa, rikicin raƙumi da mai kiwon sa da annabi ake kamun kafa, wanda yake neman tabbacin annabi annabi ne sai ga yankakken damo ne ke gaya masa, macijiya a kogo sai ga harin annabi take yi, zaki a daji yana kau da zalunci ga wanda yake na annabi, jaki yana biyayya ga umarnin Rasulullah, doki yana bin abin da annabi yake faɗi, tsuntsuwa ta rasa ‘'ya'ya tana kai ƙara wajen manzon Allah, hankaka daga sama yana saukowa ya hidimar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Rijiyar da babu ruwa annabi ya sa ta a ta ɓuɓɓugo da ruwanta, ya dubi garjin rana ya juya ya yi ruwan nasa, ya yi hira da dutse har da kututturan ma dabino. Haka ike ce i me yasa imamun shugaba ne abi ko da mutane suke cewa a annabawa na duka akwai annabi Nuhu, lokacin da aka ɗauke na ai kowa kuma al'ummarsa ne, ice babu shakka. Amma yau ina addinin, ina al'ummar? Ta yanke, ta yanke. Da haka ita ta samu taƙayyidi, an ƙayyade mata, an iyakance mata zuwa lokaci kaza. Amma al'ummar Rasulullahi ta ji ta har yanzu. Imamun ayoyin Qur'ani kaɗan zaka ɗauka. Ta tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, kamar annabi Musa, wa rafa'a ba'dahum darajatin ka Muhammadin Rasulillah. La ya ɗaukaka shashinsu sun fi kowa daraja. Ban ji wani annabi da ya yi Isra'i ba balle mai iraji. Na'am, da kalmar da muke ta magana ko baka ji angon la ilaha illallah ba sai Muhammadun Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ba. Baka ji annabin da yake da zartaccen salati daga Allah ba in ba shi Muhammadun Rasulillahi ba. Haka ne baka ji ba. Sannan baka ji annabi mai tuta ba in ba shi Muhammadun Rasulillahi ba. Baka ji kuma wanda Allah ya bashi ceto a hannu ba in ba shi Muhammadun Rasulillahi ba. Da haka kowane annabi babban abin da zaka sai da an haɗa alaƙarsa da Muhammadun Rasulullah, tunda shi shugaba ne. Ga karatunmu na can fari, wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Muka ɗauko bayanin sayyidina Ali ɗan Abu Talib ke nuna maka shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan wani annabi. Shi imamin shugaba ne, ba a cewa ga wani daidai da manzon Allah. In ma yawan jama'a ne yake sa shugabanci, to annabi ne yafi kowa. In ko tsabar daraja ce, shine mai liyaga laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. In ko kusanci ne, shine fa kana qaba qausaini aw adana. In ko cikar daraja ce, shine man yusallillahu wa mala'ikatuhu alaihi.
Shine wanda Allah da mala'iku suke yin salati a gare shi. A'a, in ko cikar isa ne, shine wanda shari'arsa ta shafa kowace shari'a. Wa kullu shari'atin mansukhatun bi shari'ati Muhammadin Rasulillah. Kowace shari'a a bar shafewa ce. Kowane littafi ya tsaya banda Qur'ani. In kuwa matsayi ne wajen Allah, shine wanda Allah ya ce wa anzalna alaikal kitaba, ni na saukar maka da Qur'ani, wal hikimata, na yadda da faɗinka hadisi ne, aikinka faɗinka sunna ne, aikinka sunna ne, abinda ya burge ka ma ka tabbatar da shi sunna ne. Imamun, shugaba tun a duniya. Da kaji ana ta bishara gashi nan, kaji addu'ar ma annabi gashi nan, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabl fi dalalin mubin. Sadaqallahu alazim. Kaji ana ta faɗa ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, ji faɗin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Haka ka ta jin annabawa suna faɗa, bishara tana ta zuwa. Shi kattababbe, babu wani ba Yahude ko ba Nasare da bai san annabi ba, amma walan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi alal kafirina. Abinda suka sani ne ya zo kuma suka ki. Ai an fahimce ni. Haka shi shugaba ne, ko a kiyama ai kowa yana firsin ɗin kabari, sai shi in ya fito da faɗin sa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito. Shine kuma miftahul janna, mabudin aljanna, in bai buɗe ba mai shiga. Yawmul faza ila akbar, tare da kowa yake cikin bala'i, kowa yake kuka da bala'insa, kowa yake kan wahala da ɗanɗananta, to kowa ta manzan Allah yake nema, kowa ta annabin yake nema. Tunda ku haka ne, kaga shine kaɗai shugaba. Tunda annabawa za a haɗu a halin da ɗaukin ake nema, ceton ake nema, kowa aka je gurinsa sai ya kawo uzuri. Ba fata mu ake ba, mu da ba mu kai hancin tattasai a kayan miya ba ma, masu ido da kwalli, ulul azam da manzannin ake magana. Kowa ka ji ta ake kaza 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 kaza, banda shi mai gida sallallahu alaihi wasallam. Shi yake da ceto, shi yake sai je ga Ubangiji, shi ya sai i nema, shi kuma za a bawa ta tasa Allah yake, gashi nan dai har izuwa ƙarshe. Da haka malai ce maka imamu da rasulillahi, shugaba ne ga manzannin Allah, farkon su da ƙarshen su. Bihi yuhtamu dhikrul jamilu, ambato mai kyau, kyakkyawan ambato, to da annabi ake cika shi. Wayubda'u, kyakkyawan ambato da sunan manzan Allah ake fara shi. A ce ya Muhammad, ce kai dai fahimci mana. Duk wani kyakkyawan ambato kaji da umarni ko lamarin manzan Allah ake cika shi. Dukkan wani lamari da za a yi kaji bisa umarnin manzan Allah ake tafi da shi. In kuma bai zama bisa umarni ko karantarwa ta annabi ba, to wauta da jahilci ku ta shige shi. An gane? Malam ya ci gaba da faɗin lahu rutubatun fawqa simakai ni qad samat wa kaffu nadan tahaki sahaba matahamat wa ayyu hudan bil amri wan nahyi uhkimat idza uddidat lirrusuli ayun taqaddamat fa ayu rasulillahi ajala wa adwa'u. Lahu rutubatun, manzon Allah mai tarin darajoji wajen Ubangiji. Qad samat, wanda darajojin manzon Allah ta ɗaukaku fawqa simakai ne, birbishin taurarin nan guda biyu. In an faɗi martaba daraja ta annaba, ai kuma kowa sai ya shiru. Wanda Allah ya haɗa da sunansa da nasa, sunan Allah ne tare da nasa, babu imani sai ka so manzon Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Wanda Allah yake kishin sa kiri-kiri. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbu wa yuhibbuna hum a'iddatan, har zuwa ƙarshe. Mafi girman da Allah ya tsarkake bai wa kowa ba, mai laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, har zuwa ƙarshe. Mafi darajar da tsallake dukkan wani mai daraja, mai ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha, dan gatan da gatan sa yafi na kowa, mai afallahu anka, mafi bangon da yafi kowa isa wajen Allah, mai inna fata'ana laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika, wankakken da bai ba Allah yake masa gafara, mai laqad taballahu ala nabiyyi. Wannan irin annabi ne wannan, mai cikar daraja irin wannan, wanda Allah ba ruwansa da mai bin sa ba annabi, ba ruwan Allah da mai bin sa.
In baka bi manzon Allah ba. Ba wai maganar wa adi'ullaha wa adi'ur rasula ba, wannan ina ba mai daraja cin gashin kansa ne. Ka ba Allah lalle ka bi manzon Allah. A'a, inda Allah baya karɓar biyayya sai man yudi in rasula kada da Allah, wanda ake cewa hakika ba Allah shine wanda ya bi Muhammadin Rasulullah. Wa man tawalla fa to wanda juya annabi baya, fa inna ma hum fi shiqaq. Fa in tawallaw umma sa fa qul hasbi Allah, ni kadai na ishe ka. Fa in tawallaw su juya maka baya, fa qul hasbi Allah. Fa man tawalla fa ma anta alaihim bihafiz. In tawallaw ulaika humul fasiqun. Ina ta jero tawallau tawallau din. Duk wannan akan waye? Akan wannan mai cikar darajar ne, wanda duk ƙaunar da kake wa Allah baya son ka, me zai yi da kai? Matsala wanda in kana son Allah iso ka, to wannan zaka so. Sai in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah to ni ne hanya, fattabi'uni, ku zo ku bi ni. Kuna bi na yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Duk da aka tabar lalle fa kul ga ya musu fa adi'ullaha, su bi Ubangiji fa wa rasuluhu manzansa, fa in tawallau, da za su kika ya rasulullah, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Shikenan. Kaga a gurguje in cikar daraja kake nema, wannan shine mai daraja, mai la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina, wanda annabi yake faɗa zaƙa amal imani man rabiya billahi rabban wa bi islami dinan wa bi muhammadin rasula. Wanda ya ɗanɗana daɗin imani, wanda ya yarda da Ubangiji ubangijinsa ne. Wannan gwadaban na manzan Allah shine gwadabansa, kuma manzan Allah shine annabinsa. Wanda iya yarda da wannan to shi ake kira mai imani, shi mai cikar daraja ce, wanda yardar Ubangiji tana tare da yardar manzan Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu. Cikar buwayar bin Allah tana cike a cikin bin annabi mai walillahi izzatu walin rasuli. Shi in ana maganar daraja, duk wanda ka kawo wannan ka ce zancen Allah ne, wannan badaɗin Allah ne, wannan tsarki ne na Ubangiji, wannan ran Allah ne, wannan wane ne, wannan wane ne. In ka zo wajen manzon Allah sai ka yi jiko, me za ka ce? In kai kura-kura ka ce masoyin Allah ne. Zo kai mun bayani kamar ya. Kowa an mai da shi a yi magana da kai, in mai magana bai magana ba fa, ba daɗi ne in baka zo ba fa. To amma wannan baka na ƙaba ƙausai ne, kamar tsirkiya da baka, ka ce kamar ruwan ɗumi ne da ruwan sanyi da aka haɗa su, aw adana ko sun fi haka kusantuwa. In baka sani ba, ba mai jin Allah sai a gunsa, dan wa ma yantiqu ne anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk zarafin da annabi yake ciki, Allah ne yake ciki. Unsuruhu aw la tansuruhu. Duk abin da annabi yayi to da Allah suka yi, dan shine mai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sabani ne da shi akan kowane annabi da zaka tuna ko manzo. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya shallake wannan abin da kai zaka tuna. Mafi girma ne da daraja a wajen annabawan Allah gabaki ɗayansu, ballantana wajen mu. Da haka in yayi wani abin sai ka ga abin kai me zaka ce ne, kamar in shiqaqul qamar, tsagewar wata. Kawai ka tuna da yake mu'jiza ce ake yawan faɗarta, amma irin wannan fa ko da dai za mu zo a gaba akwai mu'jizozin manzon Allah ta danna ta manzanni, a nan ya kamata mai magana. Amma in ana batun daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka dinga tuna yaya yake da Ubangiji, da shi babu alƙalami a kansa. Abin da yayi Allah yayi gafara, wanda bai ba ma in yayi din Allah yayi afuwa, kuma bai taɓa saban Allah ba, bai taɓa saba wani ba, bai taɓa kure ga wani ba, bai taɓa kure ga Allah ba, bai yi din ba ma aka yi masa gafara. Zama shine mabudi na kiyama, mabudin aljanna. Ya zama shi Allah zai kula. Kujera a kiyama ɗaya ce mai zamanta manzon Allah. Sai zama da kenan kai ka ce kiyama gaba ɗaya mun raka annabi ne. To mu a ƙasa muke, ba takalmi ba gyauto, haka muke tafe fakakar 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 fakakar. Amma mai gida ya zo akan buraka da mala'iku 70,000 a bayan burakar, kowa yayi kur ta zuwan manzon Allah ake jira. Kuma an taru ga shauɗi shauɗi, kewaye kewaye, mutane na tsakiya, aljanu sun kewaye, mala'iku sun kewaye, gashi nan dai kewaye kewaye.
Ana kiran Annabi Adamu ka zuwa ‘ya'yanka 1000 ka zaɓi ɗaya ne ta ɗan aljanna. To a wannan lokacin ka gaya min, ana gaya mana wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara. Ana gaya mana wata zau kullu zati hamlin hamlaha, mabocin ciki tana haifa cikin nata ko lokacin haihuwar da bata yi ba. Kana ga yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kullu imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa a cikin bala'in wahala ake, wannan yayin nan, wannan yayin nan, wannan yayin nan, wannan yayin nan, kowa ma nafsi nafsi fa yake. Mai ana laha, ana laha, ana laha ɗaya ne, sayyidina Muhammadu Rasulullah. Shi kaɗai ne mai ana laha, shi kaɗai ne mai ana laha, tawace, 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 shi fa kaɗai ne. To kuma wace daraja kake nema ga wanda ba a shiga sallah sai da shi, ba a fitowa daga sallah sai da shi, ba a bin Allah sai da shi, ba a samun yardar Allah sai da shi? Darajojin manzon Allah fauqas simakai ne, sun burbushi wannan tunda ya kai Allah ya rantse da zamaninsa wal asali. Allah ya magana akan isar manzon Allah har ya rantse da rayuwarsa, la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Ya masa rantsuwa irin ta kamar wanda yake tsara da tsara, yake fala wa rabbika la yu'minuna, har zuwa ƙarshen aya. To kai wacce daraja kake nema ga wanda Allah yake masa haka, wanda akan haƙƙinsa ne Allah yake cewa fusaku za su ganni yawmul qiyamati, wujuhun yawma idhin nadira. Za ga ranar kiyama fuska tana haske ga wanda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me take yi ta ai ila rabbiha nazira, dan tana kallo zuwa ga ubangijinta. Duk akan haƙƙin waye? Akan haƙƙinsa ne sallallahu alaihi wasallam. In ana maganar daraja sai ga abin da yawa yake, wanda Allah ya saukar da aya walau annahum, da matsiyatan jiya in zalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kansu za su nemi gafara Allah, walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul wastaghfara. Fa da annabin ya yarda, ya a ce ya yarda inema musu gafara, shine sharadin wastaghfara. Sai da annabi ya yarda ya nema musu gafara, su fa matsiyatan jiya fa na jiyan ba wai irin na yau ba fa, wa'anda suka yi tsiyar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace labadadullaha tawwabar rahima. To kadirin darajar manzon Allah, Allah ya ce wa ma kana lahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah yana rantsuwa da gari mai gumaka saboda annabi, la uqsim bi hadha albalad kuma anta hillun bi hadha albalad. Wani irin daraja kake nema ga Rasulullah? Wace irin daraja ce? Shi ne ke cewa lahu rutubatun, annabi ne rutubatun, darajoji fauqas simakai ne wanda suka birbishi taurarin nan masu ainihin haske, qad samat, wata haƙiƙa wanda ta ɗaukaka lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama take. Wa kaffu nadan, manzon Allah ina da wani tafi na baiwa wanda ta hakis sahaba, wannan tafin yana koyar da girgije ya ake zubar da ruwa ne mata hamad. Duk sanda hannun ya zubar da ruwa yana koya wa girgije yaya ake zubar da ruwa. Hannu ba irin mu'ujizar Annabi Musa ba. Wa idh istasqa Musa fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajar min husnata asharata aina kada alima kullu unasin masharabahum. Shi da sanda da ki dutsen fanfajar min husnata asharata aina, sai idaniyar ruwa suka faffashe guri guda 12. Kada alima kullu unasin masharabahum, kowanne mutane suka san to mu mushata nan, wannan mushata nan, wannan mushata nan. Wannan daga tafin manzon Allah ne. An ku fahimce ni? Sha'i wa kaffu nadan, hannu na baiwa. In an maganar hannu na baiwa, kafin ma ka zo kan ta koyar da girgije yaya ake zubar da ruwa, mata hamad, duk sanda hannun ya zubar da ruwa din, ka tuna wacce irin baiwa Allah ya yi ga hannun nan. Tun kafin risala hannun yake nuna mai baiwa ne, kafin bi isa, kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙo, hannun yake nuna shi mai baiwa ne. Kafin a aiko da saƙon, kafin Allah ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa halitta ga baki ɗaya da a isar da saƙo, hannun ike nuna mai baiwa ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila sadiqal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.